Tirƙashi, shin an kashe Yusuf Yellow ko kuma ba haka ba? Sojojin Najeriya sun samu nasara a kai hari da suka yi wa jihar Zamfara. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi. Kafin mu shiga asalin gundarin rahotannin, idan yanzu ne farin zuwanku, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Inda za ku ji jiragen yaƙin sojojin sama na Najeriya sun kashe 'yan ta'adda da dama a Zamfara. Rundunar Sojojin Sama ta ƙasa (NAF) ta kashe 'yan ta'adda da dama a hare-haren sama da ta kai a jihar Zamfara. Wani shafin yanar gizo mai suna Zagazola Makama, wadda ke kawo rahotanni kan yaƙi da 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi, ya bayyana cewa wani ɓangare na Operation Fansan Yamma ya ƙaddamar da hare-hare ta sama a maɓoyar 'yan ta'adda, inda aka nufi kai farmaki kan Yusuf Yellow, shahararren shugaban 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara. Jaridar The Cable ta rawaito Zagazola Makama na cewa wata babbar majiyar tsaro da ta nemi a sakaya sunanta ta tabbatar da cewa wannan farmaki da aka yi bisa bayanan sirri ya cimma gagarumar nasara. Zagazola Makama ya ce an kitsa hare-haren ne da kyakkyawan shiri bisa dogaro da sahihan bayanan sirri. An aiwatar da aikin da cikakken tsari da kuma daidaito domin rage ƙarfin 'yan ta'adda, majiyar ta tabbatarwa da Zagazola Makama. Shafin ya kuma ƙara da cewa har yanzu ba a tabbatar Yusuf Yellow yana daga cikin waɗanda suka mutu a farmakin ba. Yanzu haka jami'an tsaro na ci gaba da sintiri da kuma tattara bayanai domin tantance irin nasarar da aka samu. Shafin ya bayyana. Sojojin Najeriya sun ƙara matsa ƙaimi wajen kai hare-haren sama da na ƙasa a ƙarƙashin Operation Fansan Yamma domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wato jihar Zamfara. Fatanmu Allah ya ba wa wato ƙasarmu Najeriya zaman lafiya, Allah kuma ya ba wa jami'an tsaronmu nasara a kan munafukan mutane masu ƙoƙarin ganin cewa sun tarwatsa mana ƙasa, wato gida Najeriya. Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya ya kuma cire son zuciya a cikin zukatanmu. Alfarmar wannan wata da muke ciki ta Ramadana. Wannan shi ne ƙarshen rahotannin namu. Ku bibiye mu, za mu kawo muku.